Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na faɗa maka iya gaskiyata, amma ka ƙi yarda da ni. Shikenan, ka yi duk yadda kake ganin daidai ne. Ni zan jure, zan ci gaba da binka a haka. Na juya na shiga gida. Mun kai Halima Kaduna, kwananmu ɗaya muka dawo. Gaba ɗaya na kasance ba ni da walwala a cikin raina. Kasancewar dukkanin ƙawayena, aminaina, kowace ta tafi gidanta, ga kuma masoyina yi mani ƙaura. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta bani dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Kuma ina matuƙar godiya da irin yadda kuka ba da goyon baya wajen sauraron waƙar na mai suna Uwar Ɗakina. Ina kuma ƙara yi muku albishir da cewa waƙar Uwar Ɗakina, faifan bidiyon ta zai wallafu a cikin wannan satin da za mu shiga. Ku kasance da Algaita Media domin kashe ƙwarƙwatar idanuwanku. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Ina arwalar sallar isha'i sai wani yaro ya shigo ya ce wai in zo in ji Ma'azzam. A zuciyata na ce sai yau aka ga damar zuwa. A fili kuma na ce da shi ka je ka ce masa ina zuwa. Sai da na yi sallata a tsanake tsaf sannan na fita, ina zuwa kuma ban nuna wani ɗoki da zuwansa ba ko wata walwala. Haka na gayar da shi a cikin wannan yanayi. Ga mamaki na sai na ji ya amsa gaisuwar tawa a sake, kuma bai ɗauko wancan batun ba. Ma'azam ya ce da ni ya zo mu yi wata shawara ne, na ce masa to ina jinka. Ma'azam ya ce ya zami ne game da maganar batun lefe, na tambaye shi ya kake ganin za a yi. Ma'azam ya ce da ni, ni dai kin ga ba kowa gare ni ba, don haka ina ganin zan riƙa kawo miki kuɗin ki sai duk abin da kike ganin kina so, ko ya kika gani. Na ce da shi a'a, tunda kana zuwa Kaduna, ka sayi duk abin da ka ga kana so kuma wanda ya yi maka daɗi ya ma kyau, sai ka kai shi gidan wanda zai amsar maka aure. Ina ganin kamar hakan ya fi. Ya sake jan numfashi tare da ce mani matarsa fa ba yarinya ba ce. Ina da buƙatar ni da ke mu riƙa zama a ƙarƙashin magana ɗaya, inuwa ɗaya. Na tambaye shi to ya kake ganin za a yi? Ka faɗi ra'ayinka kafin in furta wani abu a kai. Ma'azam ya ce da ni, ra'ayina ina buƙatar na yi maki abin da kike so. Na ce da shi to idan ka siyo sai ka nuna min, haka yayi? Ya amsa mani cewa eh, hakan yayi, idan an siyo sai a bawa mama ta ajiye. Na ce masa a'a, gaskiya gwara a kaiwa anti Asma'u matar yaya Jamilu. Ya ce to shikenan, hakan ma yayi. Sau uku Ma'azam yake zuwa a sati, duk zuwan da zai yi sai ya kawo atamfa ko shadda ko leshi. Ni kuma washe gari sai na je na kai ma anti Asma'u.
Amma bata so wannan tsarin namu ba kwata-kwata, har sai da Ma'azam ya shiga ya mata bayani da kansa. Ya shaida ma Amma cewa shi fa ba shi da inda zai kai da ya wuce nan. Ya ce wa Amma ko da wata zai aura, tunda Allah ya haɗa shi da mu, ba shi da wani guri da zai kai kayan lefansa da ya wuce gidanmu. Ni fa yanzu ku ne iyayena. Hakan ya sa dole Amma ta haƙura ta karɓi wannan tsari namu. Wata ɗaya bayan faruwar haka, wata rana Anti Asama'u ta zo gidanmu suna fira da Amma, take gaya ma Amma yawan kayan da Ma'azzam ya tara. Ma'azzam ya tara atamfa turmi 15, sannan kuma shadda guda huɗu, leshi guda shida, mayafai guda shida. Amma ta ce da ni, to idan ya zo sai ke gaya masa ya dakata da siyan kayan haka sun isa. Na ce mata sai dai Jabiru ya raka shi gidan Anti Asama'u ɗin su yi magana da shi da antin. Anti Asma'u ta ce yauwa, hakan ma ya fi, saboda ni ma sai in gaya masa sauran ragowar abubuwan da ake buƙata. Hakan kuma Ma'azam ɗin ya zo, na shaida masa Anti Asma'u tana buƙatar ganinsa. Zai zo Jabiru ya raka shi. Ma'azam ya ce zai zo ranar Lahadi, sai Jabirun ya raka shi. Biki ya rage saura kwana 40, duk wani abu da ake buƙata a gurin ango ni dai ya kammala min, hatta kuɗin walima. Na tambayi Ma'azam, shin kai baka da abokai ne? Su ne fa suke ba da kuɗin walima. Ma'azam ya ce min ina da su, amma ni bana so in ɗora ma kowa nauyi a kansa. Na ce masa banda Makutar, cikinsu ban san kowa ba. Ma'azam ya ce min shi ma dalili ta yi kika san shi, ina fa da kishi Maryam, bana buƙatar kowa ya san ki. Kuma bai zama dole ki san dukkanin abokaina ba. Na ce da shi kenan ko matansu ba za mu yi ƙawance da su ba kenan? Ma'azam ya ce mani eh, bana buƙatar ki zama kina da wata aminiya sama da ni. Na fi buƙatar ko'ina mu je tare da ke, har gidan abokina mu je mu dawo tare. Na yi ‘yar dariya tare da faɗin ni hakan ma daɗi ne a gurina, zan fi buƙatar hakan. Ni ma bana buƙatar in ka fita ko kallo ya haɗa ka da wata. Ma'azam ya ja wata ajiyar zuciya sannan ya dube ni kallo mai ɗaukar hankali. Ya ce da ni in ba wata ƙaddara ba Maryam, bana jin zan sake son wata a rayuwata, bana jin zan iya auren wata. Mace guda ɗaya ta ishe ni. To ke in banda ma abinki Maryam, ko da zan ƙara aure ai babu wanda zai bani auren ‘yarsa tunda bani da kowa. Na ce da shi kana da su tunda kana da ni da iyayena. Lokaci yana ta karatowa, shirye-shirye sun kankama. Ankon biki tuni ya bazama cikin dangi. Inna Larai ta zo daga Kaduna a lokacin saura sati ɗaya bikinmu. An taso ni a gaba da jike-jike ga kaza wai ta amare, ana ta famar shirya ni. Fatiman Inna Larai kuwa Ma'azam shi sai mata anko har da su takalma. Na yi matuƙar ƙosawa aminai na su Salma da Halima su zo domin ina buƙatar mu tattauna wata magana. Ina da buƙatar mu tattauna wani al'amari da ya dame ni ni da su. Ana saura kwana 2 biki sai ga Salma, na yi matuƙar murna sosai, na shiga koɗata yadda ta yi kyau. Sai bayan da muka keɓe sannan sai Salma take ce mani ke babu fa abin da ya kai rayuwar aure daɗi. Na ce da Salma ga alama nan na gani a jikinki, amma fa abin da baki sani ba ni gaba ɗaya duk a tsorace nake. Salma ta tambaye ni saboda me, na ce mata gaba ɗaya a tsakankanin kwanakin nan Ma'azam sai ya min wasu zantuka har ya sa na fara tunanin ko dama can ba shi da kamen kai. Salma ta tambaye ni me ce miki, na ce mata wai shekaran jiya waccan da Ma'azam ya zo yake ce mani, wai shi ya ƙosa ya gani a gidansa a ɗakinsa. Salma ta ce mani in dai maza ne kaɗan ma kika gani gwara ma Ma'azam. Ni tun saura wata ɗaya da ‘yan kwanaki ya fara su ko mani zance. Abin ma da zai baki mamaki wani ma ana sa rana zai fara taɓa jikin mace. Na ce ma Salma tabɗi, ni wallahi ko yatsa na saurayi ya taɓa ba bisa kuskure ba wallahi sai na fasa auren.
Salma ta ce, tabɗijan, gaskiya ko ni ba zan yarda namiji ya shiga jagwalgwala ni ba haka kawai ba a kai masa ni gidansa ba. Wannan yana ƙara zubar da mutunci. Na yi shiru na wani ɗan ƙanƙanin lokaci tare da tunanin abin da Salma take gaya mani, sannan na ɗago na dubi Salma tare da ce mata, ni har na fara tunanin ko Ma'azam ɗina ya canza ne, domin ba haka na san shi ba. Salma ta ce mani Ma'azam ya fara tunanin kin kusa ki zama tasa ne, shi yasa kika ga yana miki haka. Na ɗan yi shiru tare da sake tsinduma a cikin tunani. Salma ta ce mani karfa ki damu. Na ɗan rage murya tare da duban Salma na ce mata, wai daren nan na farko ya yake ne? Salma ta sheƙe da dariya sannan ta ce daren farko daren daraja. Ga mace mai daraja wadda ta daraja kanta. Na dubi Salma na ce to fa hada kirari. Salma ta ce da ni a daren na sami kyauta a gurin mijina, ke ma na san za ki samu. Na tabbata idan Ma'azam bai baki kyauta ba to zai yarda da ke, zai daraja ki, zai kimanta ki a idon duniya. Na sake duban Salma tare da tambayarta wahalar fa. Salma ta ce da ni, ai sai kin ƙi natsuwa ne za ki sha wahalar da ake faɗa. Amma idan har kin natsu, wahalar ba wahala ce irin wadda ƙawayenmu suke kwakwazo ba. A raunane na ce mata to, muna cikin haka ne sai Jabiru ya shigo ya ce mani amma tana kirana. Washe gari gidan su Salma muka yi lalle, ana cikin haka sai ga Halima ta zo, murna a gurina babu misali. Da daddare aka yi kamu, gidan Baba Bala za mu kwana domin shi ne maɗaurin aurena. Ƙarfe 10 saura Amina, ɗaya daga cikin ƙawayena da ke yin ‘yan matanci na, ta shigo wai ango yana kirana. A zuciyata na ce me kuma ya zo yi yanzu, na saka hijabi na fita. Ina fita na same shi muka gaisa, ya ce da ni dama ya zo ne ya duba ni kuma ya ji ko ina buƙatar wani abu. Na ce da shi bana buƙatar komai. Ma'azam ya dube ni sannan ya ce mani Maryam, na ƙosa gobe ta yi, haƙiƙa yau zan gani sandare. Na ce da shi wai don Allah sai zumuɗi kake yi, ya ce ke mallaki na fa za ki zama, kamar yanzu gobe haka muna ɗakin mu tare. Yana faɗin haka gabana wata irin muguwar faɗuwa. Na ce masa bacci nake ji, ya ce min to ki je ki bacci. Ki bacci mai kyau tare da mafarkina. Na juya na faɗa gida, na je har da kuka ina ba masu Salma labari. Halima shegiya don ta ƙara tsurar da ni har da ce min, lalle wata yarinya za ta ji a jikinta domin mazan nan ba su da ɗagin ƙafa. Salma ta ce dalla babu wata wahala. Halima ta ce to ni dai na ji jiki domin zagaye ɗaki muka yi tai da shi kafin ya samu ya cifke ni. Kusan sati ɗaya muka ɗauka muna drama da shi kafin ya samu galaba a kaina. Salma ta ce ke kika sai wuya da kuɗinki. Salma ta dafa ni tare da faɗin karki irin na Halima kin ji? Ina so ki natsu ki kwantar da hankalinki kin ji ƙawata, na ce ma Salma to. Ranar ɗaurin aure da safe muka je salon, kowa sai ba gashi na yake yi har gadon baya. Muka dawo gida na wanka aka kawo min kayana na sa. Tun lokacin nake canza kaya har zuwa yamma. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura aurenmu da Ma'azzam. Buɗar matar ƙanin babana Baba Safiya ce ta sa gabana ya faɗi. A zuciyata na ce Allah sarki, shikenan na zama matar aure. Bayan an watse muka soma shirin walima. Gidan wata mata muka yi walimar tamu, maƙociyar Anti Asama'u. Dama sun riga sun yi mani jere tun ana saura kwana 3 ɗaurin aure. Ana yin sallar magariba aka fara shirin kai ni. Dama ni ina fashin sallah na kintsa jikina. Daga nan ne aka je aka kai ni gidanmu domin iyayena su yi mani nasiha. Na sha kuka sosai kafin da ƙyar daga bisani aka rarrashe ni. Abokan ango sun kawo motoci suna jirana. Bayan an kammala komai suka ɗauke ni muka tafi. Inna Larai tana riƙe da hannuna lokacin da muka je za mu shiga gidan. Ta raɗa mani a kunnena cewa in shiga da ƙafar dama sannan da sunan Allah, haka ma ɗakina.
Can cikin uwar ɗaka suka kai ni suka ajiye ni zaune a bakin gado, kaina a lulluɓe. Ina jin mutane suna ta cewa ɗakin ya yi kyau, masha Allah. Kaɗan kaɗan mutane suka soma watsewa. Sai su Salma kam na riƙe su gam, na ce musu ba za su fita ba. Suka yi mani alkawarin za su dawo gobe idan Allah ya kai mu. Amina da Aisha kawai suka tsaya, wai sai abokan ango sun zo. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.